A 2023,
Katin zaɓe
'Yanci na.
Mu fa ba yara ba ne.
Domin an sha mu ta warke.
Kaɗan daga cikin manufofin Ɗan Ango:
Bunƙasa ilimin matasa.
Domin su ne ƙashin bayan al'umma.
Da ba su aikin yi ko raba musu hannun jari.
A cikin manufofin Ɗan Ango, iyaye maza da mata su ma ba a bar su a baya ba.
Su ma yana ba su tallafi ko hannun jari domin zama haka lalura ne.
Samun ɗan takara kamar Ɗan Ango abu ne mai wuya a Najeriya.
Bugu da ƙari a cikin manufofin Ɗan Ango
sun haɗa da
kawo project wanda zai taimaka wa mutan ƙauye da na cikin gari.
Kamar su
gina makarantu ko kuma kawo wata babban makaranta.
Ko kuma gyara magudanan ruwa.
Raba taki domin bunƙasa harkar noma na rani ko na damuna.
Manufofin Ɗan Ango
suna da yawa,
wanda lokaci ba zai ba mu dama ba mu gaya muku su duka ba.
Wannan abubuwan Ɗan Ango yana yin su kaɗan daga ciki, barantana a ce ya samu mulki.
Kada mu saki wannan dama ta bar mu a 2023 idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, mu fito mazan mu da mata mu kaɗawa Honorable Habu Ɗan Ango kuri'ar mu a matsayin ɗan majalisar tarayya.
Za mu yi wannan zaɓe ne
domin ci gaban matasa ƙashin bayan al'umma.
Daɗi da ƙari a tafiyar Ɗan Ango,
babu bangar siyasa.
Wannan hira tabbatar maka cewa Honorable Ɗan Ango ya san mutuncin talaka.
Da wannan muka yi amfani wajen tantance 'yan takarar PDP gabaki ɗayansu daga sama har ƙasa. Sai muka fahimci gabaki ɗaya manufofinsu sun zo ɗaya kamar yadda Honorable Ɗan Ango yake. Mazanmu da mata gabaki ɗaya mutanen Najeriya, mi PDP daga sama har ƙasa.